Abu alaikum salam. Ah, mu mun yi fushi gaskiya, mun yi fushi, ki koma. Haba da Allah. Tun da aka kawo kawan nan taki amarci, fi sabilillahi bai sake zuwa sai yau ba.
Wannan ma zuwan da ka ga nayi, zuwa ne ga baki ɗaya in wanke dukkanin laifuffuka na da ni.
To shikenan. Amarya, ni zan fita.
To shikenan, Ubangiji Allah ya tsari, Allah ya kiyaye.
To amin.
Allah ya bada sa'a.
To amin amin. Mancewa ne in gaya maki kin yi kyau.
To na gode, Allah ya tsare.
Wai ƙawata, menene sirrin? Na ga mijinki sai Safa da Marwa yake kamar wanda ya bar ƙasar ya je Saudi.
Sa'ab Boutique shine sirrin.
Sa'ab Boutique. Ina ne kuma Sa'ab Boutique? Menene kuma suke yi?
Sa'ab Boutique suna sai da magungunan mata waɗanda za su dawo da mace a cikin hayyacinta har mijinta ya samu damar yi mata kyauta. Suna sai da magungunan hips da na breast. Suna sai da maganin infection. Suna gyaran jiki na amare.
Ki dai ce min dukkanin wani gyara da mace take buƙata tun daga na farkon aure har zuwa aure da kuma an yi auren take badawa.
Ki kwantar da hankalinki ƙawata. Sa'ab Boutique suna wankin ƙafa, suna lalle, suna kitso, suna bada ƙaiƙai kuma kan mashekiya.
Yanzu ne kasance aka miki shi? Kunshin nan naki can ma aka miki shi?
Kwarai da gaske.
Lallai matan nan da ƙarfinta ta zo.
Mu ma maza ba a bar mu a baya ba. A Sa'ab Boutique akwai magunguna irin namu na maza ga namijin da yake da lalura ko yake da wata damuwa wadda take damunsa a ɓangaren iyali. Idan ya zo a Sa'ab Boutique, za a ba shi magani wanda zai rabu da wannan lalura tashi. Za a ba mutum magani wanda zai ji ya dawo cikakken namiji. Muna nan a babban birnin jamhuriyar Nijar, wato Niamey. Kamfaninmu yana nan a Lazare, a Royal Clinic, kusa da asibitin yara.